A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, sunana Muhammad Sirajo Garba Bagudo. Ni ne chairman na nan ofishin due process, wato bin diddiga da tsarin ayyuka yadda gwamnati ta sharhanta. A kai magana wadda yake magana ta buɗaɗɗa game da ayyuka da mai girma gwamna Nasir Idris ya aiwatar cikin wannan shekaru 2 da za a ce suka wuce. Alhamdulillah, gaskiya an yi ayyuka da yawa da yawa, kuma ana nan ana yi, kuma insha Allah za a ci gaba da yi. Wannan hasashe da kake yi na tunanin kila ba za a ci gaba da ayyuka ba saboda an yi shekara 2, wannan ba gaskiya ba ne. Yanzu magana gan nake maka, akwai ayyuka da yawa da muka je muka tantance su, amma ba a fara su ba, za a fara ne. Misali ne maka, garin Jega, za a yi musu tagwayen hanyoyi cikin garin Jega wanda yake ya kai kurin kilomita 3. So in ka yi su tun da tawaye na sun koma kilomita 6. Wannan yanzu nan kwanan nan insha Allah za a je a biya diya ga gidaje da shagunoni waɗanda za a rusa na bakin hanya. To ka kuma ga inda ba a da niyyar yin ko ci gaba da ayyuka, ai ba za a je a fara har a rusa mutane gidajensu ba. So insha Allah kwanan nan za mu gayyace ku ma ku zo ku gani da idon ku yadda za mu raba kuɗaɗen nan ga gidajen da shagunonin da abin ya shafa insha Allah.
Abin da ya shafi shin tanda ake yi koko dai kila masu uwa a gindin murhu ne ake baiwa waɗannan kwangiloli idan gwamnati za ta aiwatar da su?
To masha Allah, ba da ayyukan gwamnati suna da huskoki daban-daban. Ai magana tanda, akwai abin da ake ce ma selective tendering, shi na wanda za ka zaɓi kamfuna waɗanda ka tabbatar da kamfuna ne masu inganci wanda za su yi maka aiki, sai su ma su zo su bi wannan tandar da ka faɗa. Don ita tanda ai takarda ce wadda za ka nuna shawa eh za ka iya aiki. Akwai tambayoyi ciki iri-iri na menene experience ɗinka na wannan aiki, ka taɓa yi, sannan nawa ne za ka yi muna, sai a faɗa maka ka aiki daga wuri kaza zuwa wuri kaza misali. So kaga idan aka invite waɗannan kamfuna kamar yadda faɗa maka, za su cika waɗannan takardu, sai a zo a duba a ga wanne ne aka tabbatar da cewa ai lallai kuɗin da ya sa sun yi daidai da abin da gwamnati ke tunani za ta iya badawa, har da riba da cajin haraji iri-iri duk da ake sawa, abu aka samu total kuɗin ainihin aiki. So kaga tun za a duba, duk kwamiti ne akwai amma za su tantance wannan abubuwa. An ka tabbatar cewa lallai kamfanin ka aiki, kenan sai a kira ka a baka aiki.
Ina magana kere da wasu suke zargi, musamman ma 'yan adawa, na cewa ana sa kuɗi da yawa wajen aiwatar da duk wasu kwangila da aka bayar a jihar Kebbi waɗannan shekaru 2 na Dr. Nasiru Idris, kuma aikin ma ba da kibari ba ne.
To, duk wanda ka san shi lamarin siyasa, ba za ka hana kowa faɗin albarkacin baki ne ba. Kowa na da damar shi faɗi abin da ya ga dama. Amma ni na tabbatar da cewa Dr. Nasiru Idris mutum ne mai adalci, mai kwatanta gaskiya ga duk abin da yake. Shi karan kai ne bai taɓa ce mana yana da interest ko yana da sha'awa ga wannan aiki ba, a'a ku sama ne kaza ko kuma ku yi kaza. Bai taɓa ba. Ayyukan da ake basuwa a Kebbi, kamar yadda faɗa maka, sai an yi wannan tanda. Su kamfanin nan da muke kira, ai ba zai yiwu a ce duk an haɗa kai da su ba. Sannan kuma duk wanda ya cancance wannan aiki, za su in ya ci, sai a kira shi a bashi aiki ne. Tsadar da kake magana yau, ina son ka bincika makwabtan nan namu, Sokoto, Zamfara, Katsina. Ba ta da federal wani lokaci zo ba mu sa federal cikin layin mu don suna su abin da ban yake. Amma dai ina tabbata maka waɗannan kowannen su ina da record na nawa suke ba da kilomita. Ina tabbata maka akwai wanda ya ba da kilomita ɗaya kusan 1.2 biliyan, biliyan 1 da miliyan 200 kilomita ɗaya.
Shimfiɗa titi.
Kwarai da gaske. Kuma.
Titin ma ba ko sabo ba. Nan duk titin ma da aka yi, Dr. Nasiru ya riga ya ce duk wani titi da zai yi, to in dai cikin gari ne, to sai ya haɗa shi da sola lantarki na cikin gari da ake gani. So wanda yake kaga shi ma ai ƙarin kuɗi ne. Amma har yau ina son ka bincika ka ji waɗannan state da ni ga maka, makwabtanmu waɗanda muke da lamarin ƙasa iri ɗaya, ina son ka binciki nawa suke ba da kilomita ɗaya.
Idan muka koma har yanzu cewar da ake yi ba ku assasa wani aiki ba, sai dai kwaskwarima ce, kila me za ka ce dangane da wannan? Kila wai gwamnatin Dr. Nasiru Idris babu wani aiki da a iya cewa ita ta share ƙasa ta azashi. Duk waɗanda kuka yi, kamar waɗanda gwamnatin da ta gabata walau ba ta kammala ba ne kuka kammala, ko kuma an riga an yi su, illa sake ɗaye su ne aka yi kuma sai a sake shimfiɗa.
To, ka san wannan magana, shi kullum wanda ya san me duniya take ciki ya san Najeriya muna da wannan babban problem. Babban matsalar da aka gare mu Najeriya shine mutane muke da ba mu son a ci gaba daga inda aka tsaya. Idan alal misali aka ce an wa wuri kwaskwarima, ai ci gaba na, kuma aiki ne aka yi. Don idan ba a yi mai kwaskwari ba, ai wani kenan ya lalace. So duk miliyoyi ko biliyoyin da aka kashe aka assasa wannan sun tafi ga banza. Amma idan aka zo aka yi mai kwaskwarima, to ka tabbatar da cewa dai za a ci gaba da amfani da shi. Sannan mu dawo ga maganar, ina magana ne akan maganar kwaskwarima da mutane ke faɗi. So ina son ma kowa ya sa da zuciya ta da cewa doron da Allah ya ba shi shugabanci, ya yi ƙoƙari ya dinga wa abubuwa kwaskwarima, na gyara su don a ci gaba da amfani da su. Shi ne aka ce ma Najeriya mu maintenance culture zero. Ko ɗan tura kana jin suna wannan magana wanda ya kun bai dace ba. Mu dawo ga ayyuka. Duk aikin da ka ga an yi, sababbin ayyuka, kai kanka ka sani. Yanzu ma misali nan kusa kusa ma, ka je nan Kamba, Okkoba zuwa Bani Zuru, ai jeji ne aka ɗiba, ana nan ana ta kuma aiki. Misali nan cikin garin, wa sai iyaka, ka je ma nan kai wurin gidana ma, ai sabon aiki ne dal, ba wanda ya taɓa cewa ya aiki nan. Sannan in ka duba sakatariya da aka yi, abubuwan da aka yi mata, idan ba a yi su ba, kana ganin wani zai shigo? Ai ba zai taɓa shigowa ba. Of course wani assasa, amma ai bai yi wani abu ba, don kuɗin da an ka biya yanzu sun ninka kuɗin da aka ba da wannan aiki. So kaga magana cewa a yi wasu ayyuka ba gaskiya ba ne.
Ayyukan sun watsu har sauran ƙananan hukumomi, musamman ma manyan birane na cikin babban birnin jiha, baya ga babban birnin jiha, kamar irin masarautu, su ma kila sun amfana da wannan karamci na Dr. Nasiru Idris.
Babu masarautar da bata amfana ba. Yanzu kuma hatta da su local government, karamar hukuma, kowace ka bincika yanzu ana nan ana ayyuka. Mu dawo ga tambayar da ka yi na zone zone. Yanzu misali su dai Zuru, su wannan shakun dumna, akwai ayyuka nan cikin gari. Sannan ga wannan titi da kowa ya sani, duk duniya ta san da magana titi da ana yi. Kuma kaga titin, cikin hikimar mai girma gwamna, sai ce to a ba kamfuna guda uku aikin nan. Saboda me? Saboda na farko za a kirkiro musu competition tsakanin su, sannan kowannen su bai isa ya yi tunanin ya yi wani aiki mara inganci ba, saboda ai ga 'yan uwa ne nan suna yi. Sannan na biyu, za mu tabbatar da cewa an ƙare aikin nan cikin ɗan lokaci, ba a ɗauki lokaci ba a ce kila a prices ɗan abubuwa, farashin abubuwa ya canza, a'a kaza ya faru, a'a wannan ya faru. No, kaga wannan duka an kashe wannan. To aiki suna nan suna yi, kuma aiki mai inganci, saboda da muna state da federal da yan works da mu due process, kowa na zuwa yana sa ido ga aikin da ake wurin nan. So ya wuri in ka zo, an yi musu hanyoyinsu kwanaki, kowa ya san da an gama ayyukan nan gaba ɗaya, kilomita kusan 5 aka cikin garin Yawuri. Nan Argungu suna nan ana yi musu tagwayen hanyoyi, kowane kilomita 3.2, 3.2, kaga 6.4, kilomita 6.4 ana yi cikin garin Argungu, kuma aikin ya yi nisa. So ga kuma na Birnin Kebbi, ko da ka ce kada a yi magana Birnin Kebbi.
Daga ƙarshe, mun za ka tabbatarwa musamman ma su masu kallon mu na cewa za a yi ci gaba da ayyuka, kuma ayyuka waɗanda ake da ƙudurin kammala, ba wai na siyasa ba, don ana hasashen cewa za a fito da wasu ayyuka, in kun zaɓe mu a kammala, in kuma ku zaɓe mu ga su. Ya za ka tabbatar masu sauraron mu da kuma kallon?
To, alhamdulillah, magana za a hito da ayyuka in an zaɓa, za an zaɓe mu kammala, in ba zaɓe mu ba, ba za mu kammala ba. Ai mai girma gwamna ga sanin hali ne, wala mutum na wanda yake bai da irin wannan tunani, domin shi duk abin da ya zo, abin da ya tabbatar da yana da amfani ga al'umma kawai shi yake. Ba ruwan shi da maganar ka zaɓe shi ko kada ka zaɓe shi, da ya san Allah ya riga ya zaɓe shi. Therefore, magana cewa wai a fara aiki a ce a in kun zaɓe mu mu ci gaba, in ba ku zaɓe mu ba, babu shi cikin tunanin shi. Yanzu haka muna nan da schedule ɗinmu na wurare da annan muna ta bibiya, muna ɗauko measurement da tsada ayyukan da yake so ya yi ma kowanne saƙo da lungu na ƙasar Kebbi. Insha Allah wannan magana babu ita, kuma za mu ci gaba da aiki. Kuma shi mutum ne wanda yake yana da kuɗin shi ƙasa a ko da yaushe ka nuna mishi da cewa to ai aiki, sai ce a'a, na da kuɗi na. Ba ɗan kwangilan da ke da yau certificate nan wanda ba a biya ba, babu shi. Kuma na kalubalanci duk ɗan kwangilan ƙasar nan, ka bincika ka biya.
Dama shine a tambaya ta ƙarshe na cewa kila bashi na kuka ciyowa kuka yi waɗannan ayyukan, koko dai ta ƙaƙa ne, wani sirri na kila na gwamnati na daban?
Not at all. Ni da kaina na dubar da shi da cewa ga wasu state nan suna cin bashi kaza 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 kaza. Ya ce a shi yana da kuɗi ne, ba abin da zai sa ya ci bashi. Kuma ya riga ya ki har da ranta ma 'yan kwangila yake yin kuɗi kamin masu ƙare process ɗin takardun su a biya su.
Shi yasa da yasa kenan kuka ɗaga yatsa biyu kenan.
A of course, daga yatsa biyu ka ai je zagun na ai duk ɗan Kebbi ya san da cewa shi ma daga yatsa biyu, don ya san da cewa mai girma gwamna Comrade Nasiru Idris in ya fito ya aminta zai zo second tenure, bai da wani hamayya insha Allah.
Babu azarbaɓi kuma?
Babu.